Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Tambayar mu ta biyu tambaya ce akan haƙƙin miji akan matarsa da kuma shi kuma haƙƙin miji a mace akan mijinta. Wato haƙoƙin da miji ke da shi akan matarsa. In aka ce haƙƙi, ana nufin wani abu ne wanda yake mai shi dole sai an sauke masa. Saboda a taƙaice, miji na da haƙƙi akan matarsa, dole ta yi masa biyayya. Dan Allah ta'ala yana cewa wato ainihin fasalihatu qanitatun hafizatul ghaib. In dai mataye na kirki ne, to masu ainihin wato qunut ne, ma'anan qunut kaskantar da kai ga Allah ne, ko masu ɓoye, ko ka ce masu tsare abin da Allah ta'ala tsare ne game da suna daga sirrin miji da kuma tsare wato mutuncinsa, kar a tona shi. Ɗaya kenan. Na biyu, yana da haƙƙi a kanta, wato bayan mun ce ɗa'a, ta kuma sallama masa kan bukatarsa ta kwanciyar aure, hatta kai ga jallin da in tana azumin nafila ba da saninsa ba, ya halatta miji ya biya bukatarsa ta wato saduwa, ko da ya kai ga wannan azumi na nafila ya karye ne, tunda ba na farilla ba ne. Yana daga cikin haƙƙinsa a kanta wato katta fallasa asirinsa. Za ka iske wasu matan suna da ƙawaye, sai su dinga tereri da abin da suke ciki: ai wallahi ya ma kasa bani abinci, ya kasa ce da ni, ni zan tafi ma gidanmu, na ma gaji da wannan rayuwar. Wannan ba daidai ba ne. Yana daga cikin haƙƙinsa abin da ya kawo na dukiya ko na cefane ko na kayan abinci da sauransu, a alkinta, kar a tozarta shi. Wasu matayen sai ka iske miji abin da ya kawo na kayan cefane an watsar da shi, an bar shi a waje baje-baje, a warwatse, a wargaje. Wannan ba daidai ba ne. Kuma haƙƙinsa ne har wa yau wato katta ba wani dama ya shigo gidan sai da izininsa, in ba kamar wanda yake shigowar shi ya zama kamar larura ba, misali kamar mahaifinta, wanda shi ma mahaifinsa ne ai, kamar mahaifiyarta. Amma babu dalili a wani wanda yake baligi, wanda shari'a bata amince ba ta ƙyale shi yake shigowa a gidansa. Kuma haƙƙi ne kar ta dinga wato yi masa tsiwa, ɗaga murya suna magana, ta murya tana ɗagawa, har ka ji wata tana cewa in kai ɗan halal ne ka sake ni, zantuttuka masu kama da haka. Waɗannan a taƙaice kenan, tun da ke filin amsa tambayoyi ne, kuma na da sojeri da yawa, kuma muna jiran wasu. Amma dangane da kuma haƙoƙinta a kansa, ita tana da haƙoƙi akan mijinta bayan mun ji nashi. Tana da haƙoƙi. Daga cikin haƙoƙin, ya tufatar da ita, ya ba ta abinci, ya ba ta matsuguni, ya kuma raba kwana. Shine suke cewa almimatul arba'a, mi'ara guda huɗu: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Dole ba ta maskan, matsuguni, dole ba ta malbas, tufa, dole ba ta mabit, wato ya raba kwana, dole ba ta kuma inda za ta tsuguna. Waɗannan haƙoƙi ne da suka wajaba a kiyaye su, musamman idan suka kasance su biyu ne. Sannan kuma haƙƙi ne na mata akan miji wato ya ilmantar da ita addini, ya koya mata sanin Allah, domin shi kansa zaman auren idan da jahilci ne, babu yanda za a yi zaman auren ya wanye lafiya ya kuma tafi a daidai. Akwai wasu abubuwa muhimmai da suka hada da miji ya dawo gida da wuri, kuma ya ringa bibiyan halin da take ciki, musamman idan da 'ya'ya, yaya aka yi, sun je makaranta, ba su je makaranta ba, da sauransu. Misali, waɗannan abubuwa ne, amma manyan su ne kamar da na faɗa, ya bata ainihin abinci. Abincin nan kuma in ya bata, ba wai wata alfarma ya mata, ballantana ya mata gori, ya ce ainihin nake ciyar da ke, to ai wajibinka ne ai. Haka kuma ya bata tufa, ya bata matsuguni, ya raba kwana. Waɗannan haƙoƙin mace ne akan miji. Allah ya sa kuma an gane.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.